Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Tukur S. Tukur, ma'aikaci a kafa yaɗa labarai a Kano kuma ɗan jarida. Za ku ga na shigo kamar raina a ɓace. To, a gaskiyar magana, abinda abokan aikin 'yan Kannywood suke yi, wato 'yan wasan Hausa a arewacin Najeriya, suna ba mu matuƙar mamaki. Sama da shekara 15 ko fiye da haka ba zaman lafiya a Kannywood. Gutsiri-tsoma Kannywood, hassada Kannywood, binciken diddigin mutum abin da yake yi na ba daidai ba a yaɗa Kannywood, a bar abin da mutum yake yi na daidai ba a yaɗa ba don kar a ƙaru Kannywood, hassada Kannywood. Me yasa? Why? To, mu 'yan jarida a jihar Kano ya kamata mu ce enough is enough a harkar rikici a Kannywood. Akwai kafafen yaɗa labarai sama da 30 a jihar Kano waɗanda suke aiki tare, ko da da matsala a tsakanin abokan aiki na 'yan jarida ba ka ji yana fitowa. Amma me yasa sai Kannywood? Me yasa sai abokan aikinmu? Za mu iya haɗuwa mu aikinmu mu 'yan jarida a jihar Kano, uwa ɗaya uba ɗaya, Hassan da Usaini, Hassana da Usaina, ba wata gutsuri-tsoma, ba hasada a tsakanin juna. Duk ko da da matsalar ba za ka ringa jinta tana fitowa fili ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ai akwai abokan aiki 'yan wasan Hausa da muke aiki da su 'yan jarida a kafafen yaɗa labarai yawanci a jihar Kano. Me yasa muke zama tare, muke alaƙa mai kyau a tsakanin juna, ba ma rigima, amma ku ya junanku ba zaman lafiya? To, wannan abun yana ba mu matuƙar mamaki. Sai muke ganin kamar cewar masu haddasa rigimar a cikin ku, me yasa suke haddasa ta? Kuma babban abin mamaki na uku da zan magana akai shine, duk wanda za ga ana karramawa, ana girmamawa a wannan masana'anta ta Kannywood, sai a gan shi wani attajiri ne ko wani mai kuɗi ko mai faɗa aji ko wani shahararre. Amma kamar yadda wasu ke faɗa, akwai na ƙasa masu mutunci ba a karrama su. Amma a junanmu, ku shiga cikin 'yan jarida, ku waɗanda muke aiki tare da su, ku kun sani muna girmama juna, muna karrama juna, muna aiki tare. Idan ba ɗan uwanka ma a kafa yaɗa labarai zaka zo aiki, sai ka kira shi ka ce zaka je, zaka shiga, saboda ka san cewa kamar wata tsoka ce a jikinka, in baya nan kusa da kai ma zaka ji aikin baya daɗi. To, shawarar da zan bayar a nan shine, idan har ku ba za ku iya daidaita tsakaninku ba ku zauna lafiya, to mu kafafen yaɗa labarai a jihar Kano ko arewacin Najeriya ko 'yan jarida, sai mu yi amfani da damar mu mu kirawo ku, mu ba ku wani workshop kyauta, free of charge, mu horar da ku, mu gaya muku yadda za ku zauna lafiya, mu ba ku shawarwari yadda za ku zauna lafiya da junanku, ku daina gutsuri-tsoma, ku daina wa junanku hasada, ku daina jifan maganganu marasa daɗi tsakanin junanku. Abin da ya kamata a ce kun mai da hankali, kun amfani da abin da Allah ya baku, kun ilmantar da mutane, kun sa sun zauna lafiya. Amma ku kuke amfani da wannan damar ku rusa kanku kuma ku rusa al'umma, ku bar wani abun faɗa jama'a su ta cece ku ce a cikin gari. To, idan kun ji kuma wannan magana ta bata muku daɗi ba, muna neman afuwa, shawara ce kyauta na baku. Assalamu alaikum.